Wannan baiwar Allah mai tambaya, ita ta taɓa yin hajji kenan, don manzon Allah ya ce mata na'am, bai ce mata ita ma ta yi nata ba kamar na Shubruma.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Ba za a fahimci wannan a haka ba. Ai dama aikin hajin tare da su yi. Tunda yaro ne ta ɗaga shi sama ƙarami kenan. Ta ce alihaza hajji, wannan zai iya aikin haji? Aka ce eh. Saboda haka eh? Wanne ne? Ok, to wannan na wannan hadisin ba. Eh, to wannan zai iya yiwa. Amma kuma zai iya yiwa bayan ma an yi aikin haji an gama, ko a aikin haji ne aka tambaye shi. Saboda haka wannan ba zai iya nuna cewa ta yi aikin hajinta. Saboda haka wannan tunda aka ce hujja an, da wanda aka ce hujja an abika wa atamir, da kuma wannan yana nuna cewa sun yi aikin haji. In kuma ba su yi ba, to an gaya musu ka'idan ko da ba a cikin wannan hadisin ba. Ko dai ya zama sun yi aikin haji, ko kuma an gaya musu ka'idan ko ba a wannan hadisin ba. Amma ka'idan shine duk wanda zai wani aikin haji, to sai ya tabbatar ya yi aikin hajinsa. Na'am.
Malam, wannan kuma mai tambaya ke cewa tambayan shi kamar haka, ya ce idan mutum ya auri baiwa suka aihu da ita, yaron da suka samu kan yaron yana cin gado ko baya ci?
Idan mutum ya auri baiwa ya haifu da ita, ai ba ɗansa ba ne, bawa ne shi ma wannan yaron. Saboda haka duk wanda ka auri baiwarsa, to duk ƴaƴan da ka samu bayi ne kuma nasa ne. Saboda haka ba maganan ma a ce ci gadon ka don ba ɗanka ba ne. Saboda haka abin da ya shafi harkan bauta, to yaro yana bin uwarsa ne, amma uwar dama baiwa ce, yaranta ma kuma bayi ne, ko da ɗa ne ya haife su, wato ko ɗa ta aura. Shi yasa musulunci ya haramta wa mutum ya auri baiwa sai da dalilai guda biyu. Na farko, ya zama bayi da dukiyar da zai auri baiwa. Amma la yastati minkum tawlan an yanki al musanatil mu'minatil musanati fa bima fa me aya ne ma? Wa man la yastati minkum tawlan an yanki hal musanatil mu'minati fa mimma malakat aymanukum min fatiyatikum mu'minat. Saboda haka sai in baka da ikon auren ƴaƴa, to nan ne zaka auri baiwa. A can gaba ya ce zalika liman khashiyal anata minkum. Wannan fa auren ma ga wanda ya ji tsoron zina ne, shine sharadi na biyu. Baka da kuɗin zaka auri ƴa, na biyu kuma in baka yi auren ba zaka zina, zaka yi zina, sai a ce to ka auri baiwa. Amma duk ƴaƴan da aka samu kuma na mai gidanta ne, bayi ne kuma su ma ba ƴaƴanka ba ne. Na saboda haka ba maganan gado, ba ƴaƴanka ba ne bare su gade.
Akramakallah, idan baiwan ɗin mai gidanta ne ya aihu da ita, wai yaron ake tambaya.
Wannan kuma ta zama ummu walada. Idan mai gida ya sadu da baiwarsa ta haifu, to wannan yaron ɗa ne nasa ne, sannan kuma ita kuma ta zama ‘ya a ran da ya rasu. Yana rasuwa shikenan ta zama ‘ya, ba a sai da ita, ba a ba da kyautanta. Saboda haka in mai gidanta ne ya sadu da ita, to ɗan nasa ne, ita kuma ta zama ‘ya a ran da ya rasu. Yanzu ba za a sai da ita a matsayin baiwa ba. Duk da manzon sama wani talauci ya matsa masa, bashi ya markanta, ba zai iya biyan bashin ba, manzo Allah ya sayar masa da ummu waladansa don a biya bashi. Amma wannan qadiyatu aini ne la umuma laha, ba za ka yi kiyasin sa da sauran mutane ba. Ina fatan muna fahimta.
Assalamu alaikum. Akramakallah, wani yana tambaya ke cewa ya halatta fataucin fatan jaki ko sayar da fatan jaki?
Afuwan, wancan ba mudabbara ne aka sayar, wanda ya ce anti hurrin an duburin minni, sai aka sai da ita, ita ma ba a sai da ita. Wanda bawanka ne sai ka ce in na rasu ka zama ɗa, to amma manzo Allah ya sayar domin a biya masa bashi, don rigima ya dama ya faɗi haka. Amma ummu walada ba a sai da ita. Sai wannan yana cewa ya halatta mutum ya yi fataucin fatan jaki. To me hukuncin fatan jaki? Ai najasa ne, ko da an je mai da. So da haka fatan jaki najasa ne. So ba a sai da najasa, sai da najasa haramun ne. Ala ayyi halin, duk malamai sun yi ijma'i. Ba za ka sai da ba haya ba, ba za ka sai da jini ba, ba za ka dinga sai da mushe ba, ko ka dinga sai da fata na mushe ko na abubuwan da suke na haramun. Saboda bai'un najisi malamai sun yi ijma'i haramun ne, kasuwanci na abu na najisi. To masu buƙata addu'a Allah biya musu bukatun su na alkhairi, kuma Allah biya wani bukatun mu na alkhairi. Bari mu ba malam ko da minti 5 ne kafin gobe insha Allah. Falyatafaddal mashkuran ma'jur.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ana ɗalibai, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni bakon malam ne, kuma na gode Allah da ya zama na halarci wannan zama, na karu da wannan zaman ne kenan. Allah ya saka masa da alkhairi, ya ba mu ladan wannan zaman gaba ɗaya, ya buɗa mana kwakwalenmu wurin ƙara fahimtar ire-iren waɗannan karance-karancen. Minti guda da malam ya bani shi zan yi insha Allah. A cikin hadithin farko da malam ya karanta mana, hadithin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya juyar da kan alfadl. To abu biyu ne a ciki. Na farko, sauƙin kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abin da yayi dai shi alfadl abu ne wanda yake baya da kyau, kuma Allah ya hana. Kamar yadda muka ji a wurin malam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hana. Amma wurin kawar da shi daga wannan munkarin babu ta'annati, ba suka, ba zagi, ba tsinuwa. Kaga kenan yana yiwa in zai yiwu a kawar da barna a cikin sauƙi, to ya fi a tada hankali a kai. Kuma har koyaushe irin abin da ake samu a wurin karantar da bayin Allah da sauƙi ba a samun sa idan an yi tsanani a kai. Babu shakka haka ne. Abu na biyu, a maganar Ibn al-Qayyim a cikin Adda'u wad-Dawa da sauran littattafansa akan abin da ya shafi kallon mata da malam ya mana magana akai, wanda kuma hadisin ya zo da haka. Yayin da aka ce kar ka kalli mace, babu shakka akwai ɗan wani nau'i na harara a cikin wannan cewa kar ka yi ɗin, domin abin da zuciya take sha'awa ne, abin da zuciya take so ne. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa ya ce innan nafsa wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim, a suratu Yusuf. Ɗabi'ar zuciya ne aka kawo shi akan wannan ma'auni na fa'al. Al'adar rayuwa ne koyaushe umarni da abin da yake mummuna. To duk abin da ya zama haka kuma haka ga umarnin zuciya, ga umarnin shedan akai, ga kuma asalin ɗabi'arka akwai wannan sha'awar a tattare da ita, babu shakka kange kai akan kar ka kalli mace akwai wani nau'i na zafi a cikinsa. Sai Ibn al-Qayyim yake cewa amma wannan zafin da za ka yi haƙurinsa da abu ne mai sauƙi idan an auna shi da zafin da za ka samu bayan ka kalla. Haka duk zafin da za ka ji idan ka kange kanka ba ka kalla ba, da wannan murɗin da za ka ji, to yana da sauƙi ƙwarai da gaske malam idan ka auna shi da abin da za ka samu da tashin hankali bayan ka kalla. Domin in baka kalla ba kawai baka kalla ba, shikenan ta wuce ta tafi. Daga nan kuma shikenan hankalinka ya riga ya kwanta. To amma idan ka kalla kuma daga nan tunani zai fara, a ina take, wace unguwa take, ina za a samu lambar wayanta, a samu lambar wayan ka kira, a turo ma hotuna, ka yi wanka, ka sa kati, ka hau mota, a wanke mota, duk wannan azaba ce Allah ke maka. To kuma idan ka yi haƙuri, Ibnul Qayyim yake cewa ka zaɓi Allah Tabaraka wa ta'ala, zai maye maka wannan zafin da wannan ɗacin da wani haske wanda yake haske ne daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa idan ka je cikin suratul Nur da Allah ya yi wannan umarnin, ya yi wannan hanin, ya ce wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, sai ya ce baya kaɗan sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba da labarin haskensa. Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah al misbahu fi zujaja az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubaraka zaituna, har zuwa dai ƙarshen ayar wanda ba tafsirin ayar za mu yi ba. Almuhim da yana son gwada mana hikimomin da ke cikin haƙuri da juriya akan barin saɓon Allah Tabaraka wa ta'ala, musamman akan darasin da aka yi mana na wannan hadisi na farko na kallon matan, kar ka kalli mata. Idan an ce kuma kar ka kalli mata a wannan zamanin, fitinar ta wuce ka zauna bakin hanya kana kallon mata. Wayar da ke hannunmu yanzu irin fitina da abin da muke kallo a cikinsa, Allah kada ya san shi.
Yanda kallon matan da yake haramu akan kwalta, haka yake haramu a cikin wayoyin da muke kallo. Wanda ƙarshen amana kenan, dan zai iya yiwuwa ka ƙaurace wa kallon matan akan hanya ko a makaranta ko a ina ne, saboda mutane suna kallon ka. Ƙarshen amana da kiyaye sirri da inganta shi tsakaninka da Allah Tabaraka wa ta'ala, abin da ke hannunka na waya. Wanda kuma muna ganin irin abin da yake faruwa, idan ka shiga sai dai kai ta scrolling. To wannan in baka yi ba yana nuna tsoron Allah ka da kuma tabbas baka tsoron Allah. Dan zai iya wa kaurace mu wannan, amma a cikin wayar kuma ya zama babu kyau, kana muna wa Allah alaka. Shi kuma sunnar Allah ce tabaraka wa ta'ala, duk wanda ya bata masa koyansa sai ya burkuta masa bayyanansa. Ubangiji Allah ka ba mu kariya, Allah ya sa mu cika da imani. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Ka ganin shi kenan, kamar yadda muka sanar da gobe insha Allah akwai lacca